Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna, babi na 5. Sanda iya Sadiq ya ji zancen nan, sai da ya kuka sosai cikin tausayin abban nasa. Yana cire irin gwagwarmayar da abban ya sha kafin ya samu wannan damar. Amma lokaci ɗaya wani ya zo ya yi masa awon gaba da komai nasa. Ya kuma yi alawa dai da irin halin na Abu. Ya kalli Ummu da ke zaune ta jinginar da kanta kan kujera kamar mai tunani. Umma, ban san me yasa ba, ni gaba ɗaya daga shi Raj ɗin har mahaifinsa ba su yi min ba Umma. Umma, mutumin nan ya cuci Abba, ya cuce mu. Allah ya isar mana wallahi. Kallonsa Umma ta yi ba ta jin komai idan ta tattauna magana da ya Sadiq ɗin. Don ƙananan shekarunsa ba su hana shi hankali ba. Idan ya wani abin kamar wani babban mutum. Ta ce, ba ma sai ka faɗa ba Sadiq, sakayya kam sai Allah ya yi mana ita. Shi kuma ya je ya gani idan har wata abaci. Daidai lokacin da Aira ta shigo ɗakin, ta ƙarasa ta kwanta akan cinyar Umma, kamar za ta fashe da kuka ta furta, Umma, Raj. Ya Sadiq da ke zaune kujerar kusa da Umma ya janyo ta da ƙarfi cikin faɗa ya ce, wallahi idan kika sake mana maganar Raj a cikin gidan nan, sai na miki duka, in ji na kin ji na faɗa miki. Ya faɗa yana ɗaga hannu kamar zai mare ta. Kuka ta fashe da shi kamar wadda ya iya dukan nata. Kamar wadda ya ida dukan nata. Umma ta kai hannu ta riƙo ta, ta ɗauke ta zuwa kan cinyarta ta kwantar, sannan ta kalli ya Sadiq ta ce, ita me ta sani, wannan faɗan babu abin da zai janyo sai rigima, ka san halinta dai. Umma, ba duk ita ce ta janyo ba, da bata san Raj ɗin ba ma ta yaya Abba zai haɗu da baban, ballantana har ya cuce shi. Umma na ci gaba da rarrashin Aira ta ce a nutse, ya za mu yi da kaddara Sadiq? Sai wajejen 3 Umman na farkawa daga baccin da babu daɗi. Cikinsa sai tarin damuwa da tunaninnika, tana ganin Abban zaune babu alamar zai yi bacci. Sai da ƙarshe dai ta kasa shiru ta ce, ka yi haƙuri Abban su, don Allah ka yi bacci, kada damuwa ta maka yawa. Abba ya limshe idanuwansa baya tunanin ko awa nawa zai iya yin wani bacci. Amma da ya kwantar mata da hankali ya sanya shi faɗin yana gyara zamansa, to shikenan yanzu zan kwanta, ki yi baccinki. Wasa-wasa wajen kwana 3 kenan Abba baya samun yin bacci. Shi kansa bai san dalilin ba, don ko yayi niyyar yin baccin baya samu ya zo masa. Sai dai kawai ya kwanta yayi ta tunani. Zuwa lokacin tunani ya zama kamar wani mahaɗin rayuwarsa ne. Don kuwa in dai zai zauna to fa zai yi tunanin ne. Har kuma zuwa lokacin mamaki ya ƙi sakar shi. Ga Kabirin da kullum da shi yake kwana yake tashi, duk da guduwa da kuɗin da Abu ya yi masa. Ya yi masa zafi amma bai kai zafin yadda ya ɗauki duk wata yadda ta sai damƙawa Abban ba. Amma daga ƙarshe ya ci amanarsa ya yaudare shi. Gefe guda kuma tunanin halin da za su shiga a yanzu yake. Yana ganin kamar rayuwa na gab da juya musu baya. Babu sana'a, babu takardar da zai iya zuwa ya nemi aiki. Ga kuɗin da Alhaji Matu yake bin sa. Duka tunaninsa ya fi karkata nan ɓarin. Allah ka bani ikon cinye waɗannan jarabobin, Abban ya faɗa akan labbansa. Yana jin wani irin rauni a tattare da shi. Washe gari wajen ƙarfe 8 na safe, Abba na zaune cikin falo yana yin iya bakin ƙoƙarinsa don kada iyalan nasa su fahimci damuwar da yake ciki. Sai ga kiran Alhaji Mato a wayarsa. Ya kalli wayar na tsawon sakanni sannan ya ɗaga ya kara ta a kunnensa. Daga can ɓangaren Alhaji Mato ya ce, Alhaji Ibrahim, na ji ka shiru kwana 2, yasa na ce bari na taɓo ka. Dan numfasa kaɗan Abba ya sauke sannan ya ce, wallahi kuwa, ni ma ina ta ƙoƙarin kiran ka sai kuma na shafa. Dama zuwa anjima nake so na zo wajen naka. Ina so ka sake min kwatance. To madalla. Alhaji Matan ya faɗa yana ɗorawa da yi wa Abba kwatance. Umma ta kalle shi sanda ya gama yawar ta ce a nutse, yanzu ya za a yi da shi kenan? Sai da Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, zan faɗa masa gaskiya ne. Idan ya yarda da kaddara shi kenan. Idan kuma bai amince ba ya ce sai na biya shi kuɗinsa. Sai na san yadda za a yi. To Allah Ubangiji ya sa ma shi ma ya karɓi wannan kaddara. Amin Abba ya faɗa, ba dan yana da tabbacin hakan ba. Dan shi shaida ne akan son kuɗi irin na Alhaji Mato. Shiru Alhaji Matan yayi har Abba ya gama masa bayanin abin da ya faru. Sai ya murmushi yana girgiza kai kana ya ɗaga kai ya kalli Abba ya ce, Haji kalli, ni fa gani nake ko menene ya faru, kai ka jawa kanka. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na faɗa maka na kuma baka shawara ka rabu da matarka. Farar ƙafa gare ta. An kore ka daga banki, ka zo ka fara teaching. An dakatar da kai. Ka fara kasuwanci wani ya gudu da kuɗin.
Wannan kaɗai bai ishe ka ba ne? Ka gane? Malam, ya ishe ni haka. Abba ya faɗa yana ɗaga masa hannu. Idanuwansa a kansa cike da zallar ɓacin rai. A'a, to haka ne abu? Wato har yanzu kai ka kasa gane Annabi ya faku ko? To ci gaba da zama da ita. Ina ga ba za ka fahimci abin da nake faɗa maka ba sai ranar da kayan sakawa ma ya gagare ka sakawa. Abba ya rintse idanuwansa, zafin zuciyar da yanzu ya zame masa jiki sai karuwa yake yi. A nitse ya miƙe tsaye, sannan cikin kaurin murya ya furta. Kana buƙatar kuɗinka ne ko kuwa? A'a, sai kuma in ƙi buƙata? Ina jiran kuɗina a cikin satin nan kawai. Alhaji Mato ya faɗa shi ma yana miƙewa ya bar wajen. Da kallo Abba ya bi shi yana mamakin wannan banzan hali irin na Alhaji Mato. Shikenan kuma a matsayinka na bawa musulmi, Allah ba zai jarabce ka ba? Da wannan tunanin ya koma gida, yana sakawa da warwara yadda zai Alhaji Mato kuɗinsa. Sanda ya koma gidan bayan ya ci abinci, Umma ta tambaye shi yadda suka yi da Alhaji Matan. Duk sai ya ji tausayinta ya kama shi, yadda wani ke ikirarin duk dalilinta ne abubuwa ke faruwa da shi. Abin da shi kuma ba zai taɓa yadda ba kenan. Don kuwa shi musulmi ne da ya yadda da kaddara mai kyau da kuma mara kyau. Gyara zama yayi yana kallon ta. Kada ki damu, zan san yadda zan yi in biya shi kuɗinsa. Cike da mamaki Umma ta ce, Au, ya ce sai an biya shi? Ƙwarai kuwa, Abba ya faɗa. Ikon Allah. Umma ta faɗa tana girgiza kai. Abba bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗauko motarsa ya siyar da ita ba. Saboda matsalolin da take da su yasa bata yi wani daraja ba. Ga ta kuma dama ba babbar mota ba ce. Sai ya ɗauki kuɗin Alhaji Mato ya bashi, sannan ya riƙe ragowa a hannunsa don amfanin yau da gobe. Abin da ya tsaya masa a rai yanzu kawai shine yadda zai yi da samu ya samu sana'a ko don ya sanya 'ya'yan nasa a makaranta. Abin da ya ƙara masa ƙaimi ma akan saka su a makarantar shine ranar suna zaune a cikin falon, dukkansu suna kallon Aljazira, inda Abba ke kallon Balarabai. Aira na zaune gefen Abban, ita ma tana kallon tibin kamar mai fuskantar abin da ake nuna a ciki. Daga ƙarshe a cikin labaran aka nuno wasu ɗalibai da yunifom ɗinsu. Sai kuwa ta yi zumbur ta tashi zaune tana kallon Abban ta ce, Abba, mun daina zuwa makaranta? Kallonta Abba ya yi cikin mamakin jin farcinta. Sai ya murmushi sannan ya ce yana shafa doguwar sumar kanta da ke buɗe. A'a, za a sanya ku mana. Abba, yaushe? Ta sake tambayarsa, sai ya ɗan yi shiru kana ya ce, nan ba da daɗewa ba. Har da Raj ko? Ta faɗa tana murmushi. Zancen kenan, don kullum idan bata yi maganar Raj ba to ba Aira ba ce. Eh, Abba ya faɗa yana mai da dubansa kan TV. Sosai Umma ta takura wa Abba akan zuwa asibiti saboda rashin baccin da yake samu. Shi kansa rashin baccin na damunsa. Da haka a wannan karin da ta zo masa da ƙorafi bai musa mata bai shirya ya tafi asibitin. Gwajin hawan jini aka fara masa, kuma tashin farko suka ga yana yanda jininsa ya hau. Sosai suka ba shi shawarwari akan hakan da kuma magunguna. Hakan ba ƙaramin kuma tayar masa da hankali yayi ba. Amma gudun kada hankalin Umma ya tashi yasa bai sanar da ita ba. Kawai ya ce mata an gwada shi, amma ba su faɗa masa ainihin abin da ke damunsa ba sai result ɗin ya fito. Haka yadda da abin da ta faɗa masa ɗin. Yayin da shi kuma ya ci gaba da shan magungunansa ba tare da ya bari Umman ta sani ba. A lokacin ne ya ci gaba da fama da rashin bacci da kuma tunanin da ya zame masa jiki. Sai kuma bugun zuciya da shi ma baya rabo da shi. Haka wataran zai kwana a zaune, sai dai da yake baya bari lokacin ya tafi masa a banza. Sai hakan yake sakawa baya wani damuwa sosai. Don kuwa karatun Alƙur'ani kullum ya samu. Idan dai ya fahimci bacci zai zo masa, idan dai ya fahimci bacci ba zai zo masa ba, sai ya fito tsakar gidan nasa ya shimfiɗa dadduma, ya yi ta karatu har zuwa asuba. Ranar da kuma ya samu baccin sai ya yi baccin sosai. Sau da dama Umma kan farka ta same shi yana karatu. Dalilin kenan da ya sanya bata damu da rashin baccin nasa ba, saboda ta riga ta saba da ganinsa cikin dare yana tashi karatu. Sai dai ta san ya ƙara lokacin karatu. Amma duk da haka bata kawo rashin samun baccin ne ya sanya shi ƙara lokacin karatun ba. Ta fi ta'allaka hakan da yanayin rayuwa kawai. Sanda Umman ta gano ciwon da ke tattare da Abban, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga. Dan har kuka sai da ta yi. Abba ya fesar da iska daga bakinsa yana kallon ta. Ya ce, ki yi haƙuri, kada ki sa ni ma nawa hankalin ya tashi mana. Amma Abban su, me yasa ka ɓoye min? To yanzu ba gashi kin sani ba? Ya faɗa yana kallon ta. Sai ta share hawayen fuskar ta sannan ta ce, duk da kullum cikin yi maka addu'a nake, amma ko ba komai zan dage da maka addu'a akan ciwon ko? To shikenan, na yi laifi, a min afuwa. Ya faɗa yana kallon ta da tattausan murmushi akan fuskarsa. Ita ma murmushin ta yi Duk da yadda can ƙasan zuciyarta take cunkushe da tausayin Abba. Sosai Abba ya dage wajen neman sana'ar da za ta rufa masa asiri, sai dai har zuwa lokacin bai samu ba. Gaba ɗaya yanzu burinsa bai wuce na yadda zai samu ya sanya ya Sadiq da Aira a makaranta ba. Da haka idan ya tashi tun safe fita baya dawowa sai dare, amma har zuwa lokacin bai samu ba. Abba, wai ana sallama da kai, ya Sadiq ya faɗa yana kallon Abban da ke zaune. In jiwa? Abban ya faɗa yana kallon sa. Girgiza kai ya Sadiq ya sannan ya ce, Abba, ban san shi ba. To ikon Allah. Abba ya faɗa yana miƙewa ya kalli Umma da ita ma kallonsa take, ya ce, bari na je. A dawo lafiya, ta faɗa sanda yake barin tsakiyar gidan zuwa waje. Sanda yake barin tsakar gidan zuwa waje. Murmushi yayi sanda ya ga maƙocinsa ne wanda suke yawan haɗuwa a masallaci. Sai ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan mutumin ya ce, wato dama magana ce akan wani aiki. Yasa na ce bari na maka magana, idan zaka iya to sai ka fara ko ranar Litinin ne. Sosai annurin fuskar Abba ya ƙaru ya ce, ina jin ka, wani irin aiki ne? Aikin kamfani ne haka, amma ba wani aikin wahala ba sosai. Idan ka amince zaka iya sai mu je ka gani. Sosai Abba ya ji daɗin wannan abu, da haka cikin farin ciki ya ce, to na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, mutumin ya faɗa. Abba na komawa ya sanar da Umma abin alkhairin da ya same su. Sosai Umma ma ta ji daɗi, da haka babu ɓata lokaci Abba ya gabatar da istikara. Kafin ya fara zuwa aikin kuwa sosai ya ji ya kwanta masa. Har ya ƙaguma ya fara aikin. Ranar Litinin kuwa Abba ya fara aikin, kuma a ranar aka faɗa masa albashinsa. Duk da kuɗin ba su taka kara sun karya ba, amma shi a wajensa da iyalinsa sosai suka ji daɗi, suka kuma gode wa Allah. Ba su ɓata lokaci ƙarshen wata na yi ba Abba ya sanya su Aira a makarantar gwamnati ɗan nesa da gidansu. Ya yi amfani da kuɗin ya siya musu duk wasu kaya na buƙata da 'ya'yan za su buƙace su. Farin ciki a wajen Aira kamar za ta yi mi, don sosai ta yi missing school. Yadda suka samu background mai kyau ya sanya yanzu abin bai zo musu da wahala ba. Duk da yanayi na canji da ke tsakanin government school da private school. Don haka suka ci gaba da karatunsu. Kuɗin Abban gaba ɗaya yana ƙarewa a wajen hidiman makaranta, kuɗin mota da kuɗin cefane. Don haka akwai wani mutumin da yake siyar da kayan abinci. A wajensa yake karɓar bashin abinci duk ƙarshen wata. Wani watan kuma sai ya bashi kuɗinsa ya sake karɓar wasu. Haka rayuwar tasu ta ci gaba da kasancewa. Tun daga wancan lokacin Abba bai sake bi ta kan Alhaji Mato ba. Don ya riga ya san babu abin da zai saka ya sake bashi wani abin ko kuma jari. Don haka kwata-kwata ma bai bi ta kansa ba. Ya fita harkarsa kamar yadda shi ma ya fita tasa. A ɓangaren Aira kuwa zuwa lokacin tun tana zancen Raj har ta gaji ta daina. Don tun iyayen nata na biye mata har suka zo suka daina kula ta idan ta yi zancen nasa. Ba su san me za su ce mata akan Raj ɗin ba. Don kuwa a lokacin shekarunta sun yi kaɗan ta fahimci irin abin da Abban ya yi wa Abba. Kwanaki na tafiya haka watanni ma suna ta shuɗewa. Suka haɗu suka ba da shekaru. Zuwa lokacin sosai hidimomin suka taru suka ƙara yi wa Abba yawa. Ga kuma kullum yadda tsabar abubuwa ke ƙaruwa. Ga kuma kullum yadda tsadar abubuwa ke ƙaruwa. Amma kuma albashinsa kamar na da ne, ba ƙara musu ba. Ballantana su samu sauƙin yadda abubuwan ke tashi. Ƙarshen wata ne a lokacin sanda aka masa albashi. Dama kuma kafin zuwan albashin ya riga ya kashe su da bashi. Kai tsaye sai dai ya fara zuwa kasuwa ya siyo wa Aira sabbin uniform. A yadda ya so ma har da jaka da takalmi zai siya musu, saboda yadda nasan suka tsufa. Amma kuma ya san idan ya hakan za su takura ne matuƙa. Don haka kawai daga uniform ɗin ya baro kasuwar. Daga nan ya wuce ya biya waɗanda ke bin sa bashi wanda bashi da yawa. Ya zama na saura kuɗin da ya san na cefane ne kawai, yana kuɗin motar su Aira. Wajen da ya je na ƙarshe shine wajen wanda yake karɓar kayan abinci a wajensa. Ya ƙarasa da sallama yana neman waje ya zauna. Amsa masa sallamar mutumin yayi, sannan Abba ya ɗan yi shiru yana tunanin ta inda zai fara. Sai sanya hannu cikin aljihu ya ɗauko kuɗin da ya ware wanda zai bashi. Ya miƙa masa ya ce, gashi. Karɓa mutumin yayi yana karkaɗe hannunsa da fulawa ta ɓata. Ya irga sannan ya kalli Abba. Wani abin zaka ba da da kuɗin ne? Girgiza kai Abba ya cikin sarewa da yadda ya ga mutumin kamar wanda zai bashi kayan kyauta ya ce, a aka yi haƙuri don Allah. Ka san lamarin ne sai a hankali. Ka riƙe wannan. A bani kayan kamar yadda aka saba bani. Idan ya so sai ya ɗora akan waɗannan. Tun kafin ya kai ƙarshen maganar, mutumin ya fara girgiza kai yana gamawa ya ce, a'a wallahi ba zan iya ba. Kai ma ka yi haƙuri. Duk lokacin da ka gama biyan bashin sai ka zo mu san yadda za a yi. Shine kawai alfarmar da zan iya maka. Abba ya rintse idanuwansa yana jin gaba ɗaya jikinsa babu daɗi.
Dama daga yadda ya ga yanayin mutumin ya san ba lallai ya yadda da abin da ya zo masa da shi ba. Da haka ya miƙe ya ce a hankali, "To na gode, zan kawo maka cikon kuɗin Allah ya yarda." Abba ya faɗa yana yin gaba, mutumin ya bi shi da kallo bayan ya ja tsaki. "Ai mutum kullum cikin neman alfarma yake, na tsani irin haka wallahi," ya faɗa yana ɗaura wani mai a cikin leda. Da sallama Abba ya shiga gidan. Aira ta ƙarasa ta rungume Abban tana faɗin, "Abba, sannu da zuwa." "Yau sannu a wuta," ya faɗa yana sakar mata ledar hannunsa da ya shigo da ita. Tana shirin juyawa ya ce, "Ina ɗan kwalin kuma?" "Abba, tsifa Umma take min. Yanzu na cire shi," ta faɗa tana ɗan murmushi gami da shafa kanta. "To a yi maza a gama tsifar a rufe kan," Abba ya faɗa sanda yake kallon Umma da ke masa sannu da zuwa. Aira ta ƙaraso ta ajiye ledar hannunta. Sannan ta tafi da ƙyar kicin, don ko Abban bai faɗa ba ta san tsarabar ta ce. Yar madaidaiciyar roba ta ɗauko ta zuba mangwaron nata a ciki. Sannan ta je ta wanke shi, kana ta da cikin falon daidai lokacin da Abba ke faɗin, "Lafiya kuwa Sadiq ke bacci da yamman nan?" "Wallahi kuwa Abban su, kamar zazzaɓi ne a jikinsa ɗazu." "To subhanallah, Allah ya sauwaƙe. Ga rama can, ki kwaɗa mana ita mu ci yanzu. Kafin dare kuma mu san yadda za a yi." Babu musu Umma ta miƙe ta fita daga ɗakin zuwa kicin ta gyara ramar tas ta kwaɗa, sannan ta kawo Abba ta sa tasa, kana ta zubo musu ita da Aira har ma da ya Sadiq. Kallon Aira da ke shan mangwaro ta yi hankali kwance. Ta girgiza kai tana murmushi ta ce, "Tashi Sadiq ya ci, hakan nan ya ci abinci." Da to ta amsa, sannan ta miƙe ta fita. Bayan ta wanke hannunta ta dawo cikin ɗakin. Hannunta ta saka a hankali ta ce, "Ya Sadiq, ya Sadiq." A hankali ya shiga buɗe idanuwansa da suka masa nauyi saboda wani azababben ciwon kai da ya riƙe masa kai. Kallonsa su duka suka yi sanda yake ƙoƙarin tashi zaune kan kujerar. Ya Sadiq ba gwanin raki ba ne, don haka kana ganin sa ka san da gaske rashin lafiya ce ta kama shi. "Ya Sadiq, baka da lafiya?" Aira ta faɗa tana kallon sa da idanuwanta da suka yi raurau. Sai jinjina kai kawai yana limshe idanuwansa. "Ka yi wanka sai ka zo ka ci abinci, ko za ka ji daɗin jikinka," Umma ta faɗa tana kallon ya Sadiq. Sai miƙe a hankali ya fita daga ɗakin, hannunsa dafe da ƙirjinsa. Ya wuce toilet ɗin ya yi wanka sannan ya fito. Tare suka ci rama cikin kwano ɗaya. Yana ci Umma na lura da yadda yake taɓata rai. Alamar kawai ci yake babu taste a bakinsa. Wani iri da ya ji a ƙirjinsa ya sanya shi ɗaukar ruwan da Aira ta kawo yanzu ta ajiye. Ya kafa a bakinsa ya fara sha. Sai dai kafin ya ida shan ruwan wani irin amai ya taso masa. Da haka babu ɓata lokaci kuma cikin hanzari ya jefar da kwaf ɗin ya yi waje. Aiko ya dinga kwara aman kamar ransa zai fita. Dukansu suka biyo shi suka yi wajen cike da tausaya, babu ma Aira da ta fara matsi ƙwalla saboda tausayin ɗan uwan nata. Sannan suka dinga jefa masa sanda Umma ta taimaka masa ya tashi ta ƙarasa da shi zuwa falon nata. Abba ya kalle ta ya ce, "Ina ga ki shirya kawai mu wuce asibiti." Ya Sadiq dafe da ƙirjin sai ce yana ɗan girgiza kansa dan shi kaɗai ya san yadda yake ji a jikinsa. "Abba, bacci nake ji. Bari na tashi kunna sai mu je dan Allah." "Abba, dan Allah a bar shi yayi bacci," Aira da ke riƙe da hannun ya Sadiq ɗin ta faɗa. Jinjina kai Abba ya kana ya ce, "Shikenan, ka yi baccin." Babu musu Sadiq ya koma ya kwanta yana limshe idanuwansa, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfin gaske. Cikin 'yan mintuna kaɗan wannan nauyin bacci ya awon gaba da shi. Duk da kuma baccin da yake ɗauke shi, hakan bai sanya ya ɗauke hannunsa da ke kan ƙirjinsa ba. Ita kuma Aira na zaune gefensa har lokacin hannunsa cikin nata, tana jin tausayin ɗan uwan nata rabin jikinta. Sosai jikin ya Sadiq ya yi tsanani a daren ta yadda dole sai da suka miƙa shi asibiti. Da kuɗaɗen da suka rage wa Abba a hannu da su yayi amfani wajen ba da kuɗin gwaje-gwaje da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Tashin farko aka tabbatar da yaya Sadiq ɗin na ɗauke da chronic ulcer ne, ga kuma matsanancin zazzaɓin da ya sake rufe shi a ranar. Da haka asibitin suka riƙe shi ya kwana a can. Magunguna sosai aka haɗa masa, waɗanda suka janyo ƙarewar kuɗin da ya rage a hannun Abba tas. Sosai ya Sadiq ɗin ya ji jiki ya rame, dama ba wani jiki gare shi ba, kamar wanda ya shekara a kwance. Sai da ya sati wani sannan aka sallame shi. Zuwa lokacin kam tuni Abba ya fara tunanin mafitar da zai sama musu, wadda za su dinga cin abincin da za su dinga ci da sauran kayan amfani na yau da kullum. Sanda suka dawo gidan ma sai ya zama ba su da komai na dangane da abinci. Don haka Abba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya nemi bashi a wajen ogansu na kamfani, kuma cikin ikon Allah ya bashi. A wannan kuɗin suka yi amfani har zuwa ƙarshen wata. Sai dai fa a cikin watan dama Aira ce kaɗai ke zuwa makaranta, saboda ya Sadiq har lokacin bai gama warkewa ba. Ita kuma babu kuɗin da za a dinga bata na mota Da haka Abba da kansa ke raka Aira har makaranta a ƙafa, sannan ya wuce kamfani shi kuma. A cikin wannan ɗan tsukun ne Aira ta yi ƙawa Zainab a makarantar bokon nasu, wadda take cikin unguwarsu, ɗan nesa kaɗan da gidansu. Sosai suka ƙulla ƙawance, wanda har hakan ya janyo Abba ya san mahaifinta, ya zamana suna gaisawa sosai kamar abokai. Sanda baban Zainab ɗin ya fahimci yadda Aira ke zuwa makaranta a ƙafa, bai ce wa Abba komai ba. Washe gari kawai ya zo ƙofar gidansa Aira ya ɗauke ta, da yake yana da babur wanda shi ke ɗaukar Zainab ya kai ta makaranta. Sosai Abba ya ji daɗin hakan, ya yi wa baban Zainab ɗin godiya. Tun daga ranar ya kasance kullum baban Zainab ɗin ke zuwa ya ɗauki Aira su wuce makaranta sau tare. Sanda ya Sadiq ya warke bayan doguwar rashin lafiyar da ya yi, Abba da kansa ya je wajen baban Zainab ɗin ya sake masa godiya, sannan ya faɗa masa zancen warkewar ya Sadiq ɗin. Kuma shi ne zai ci gaba da tafiya da Aira makaranta. Don zuwa lokacin abubuwan sun ɗan yi wa Abba kyau ba kamar da ba. Da farko baban Zainab ɗin ya nuna ƙin amincewarsa akan hakan. Ya nuna zai ci gaba da kai Aira tare da Zainab makaranta. Sai da Abba ya ganar da shi sosai kafin ya haƙura. Haka rayuwar tasu ta ci gaba da kasancewa. Wataran su sami abinci, wataran kuma sai dai su yi haƙuri. Ko kuma su samu su ci abincin sau 2 a rana. Harkokin yau da kullum kuma wasu sai dai a yi haƙuri. Idan kuma abu ya zama dole, to Abba kan yi iya ƙoƙarinsa wajen samar da abin. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.